Ne ka kawo mana tsaiko tun ɗazu. Me kake yi da baka kawo shi tun ba? Da ka kawo shi da wuri tun da ba sarki ya gama aikin shi a kansa ba.
Rana ta haskaka ayyukanka. Wannan ɗan wakafin da aka haɗa su aka tsare guri ɗaya. Da ƙyar ya banni na taho da shi. Dan sai da muka yi iya yadda muka yi na taho da alamun da na gani sun sha.
Shi ma ku je ku zo min da shi, domin ina so in kashe shi a gaban ɗan uwansa, domin ya ɗanɗani ɗacin rabuwa da shi.
An gama. An gama.
Maza! Kaga abin da muka yi ma wanda ya koya maka wannan addini. Saboda haka kai a matsayin ɗanmu, ina sake baka damar ka rabu da wannan mutum ka dawo kan addinin da muka gada kaka da kakanni. Idan kuma ka ƙi, kai ma zan sa a kashe ka.
Ba zai yiwu ba, domin ni ma ko za ka sa a fille kaina, ba zan bar addini na na musulunci. Ko da za ka sa a yi gunduwa gunduwa, ko da za ka sa a fille kaina kamar yadda ka sai dai ka aiwatar da abin da kai niyya a zuciyarka. Sannan kuma ka sani, shi ma ba kai ka kashe shi ba. Allah subhanahu wata'ala shi ne ya kaddara kwanakinsa suka ƙare. Kuma kai ma da lokacin ka yayi, tilas ka bar doron duniya.
Ƙarya duk da aniyarka.
Kurau, ba ni na kashe shi ba. Kai ka kashe shi? Ni na sa aka kashe shi, kuma kai ma zan kashe ka.
Ba zan mutu ba har sai lokaci na yayi.
Lungus, tafi min da shi.
Ya ku mutanen Fanshani, duk kun san lokacin da muka samu taƙabu da wannan yaro. Ba yadda ba a yi ba, duk kuna sani. Ya buɗe baki ya mana magana, ya ce ba za a kashe shi ba, ba zai kasu ba, sai an tara ku kaka kun haɗu, sannan zai faɗi wata kalma wadda idan an faɗa zai mutu. To ƙara a yi ta ta ƙare. Shi ne dalilin da muka tara ku, kowa ya gane ma'idansa, ku zama shaidu. Shi ya jaza wa kanshi. Ga shi gaban sarki, sai ka faɗa wa sarki abu, a yi ta ta ƙare yanzu ka mutu.
Ina farin ciki da hakan, kuma bana baƙin ciki da mutuwa sakamakon ɗaukar kalmar Allah. Zan tafi na barku, na je inda zan samu farin ciki mara yankewa. Ya ku mutanen ƙasar Fanshani, ina so ku sani, addini na shine addinin gaskiya, ba bautar rana ko gunki ba, kamar yadda muka gada iyaye da kakanni. Ya ku ’yan uwana, ina so ku sani na yi katari da addinin gaskiya, wanda shine mafita ga kowannen mu a nan. Kuma ku sani, wannan addini shine addinin da bai fifita kowa ba. Ya ce sarki da bawa duk ɗaya ne, ya ce mai kuɗi da talaka duk ɗaya ne, shi ne ya ce a taimaki talakawa, a ba su zakka. Ya ’yan uwana, wannan dalilin ne sarki yake so ya kashe. Sannan kuma sarki ka sani, idan da za ka tattaro duk wani kayan yaƙinka da kake ji da shi, ka tattaro duk wani tsafi da ka sani, ba za ka yi tasiri a kaina ba, har sai ka shaida Ubangijina shine Ubangijin gaskiya. Idan za ka yi amanna da Ubangijina, zan sanar da kai abin da za ka faɗa idan kai yunƙurin kashe ni ka samu nasara.
Yaro, na yi amanna da Ubangijin naka. Faɗa min kalaman da zan faɗi in kashe ka. Burina in gaba ka.
Ka ɗauki kwari da bakanka, Koma can baya, ka ce, Bismi birabbil gulam, ma'ana, da sunan Ubangijin wannan yaron, ka harbe ni, da yardar Ubangijina, za ta same ni, za ta huda ƙirjina, na mutu kamar yadda kake buƙata a gaban kowa da kowa.
Tsaro kawai. Bismi Rabbul Gulam.
Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sarki, hasken rana ya haskaka maka zuciyarka. Baka saurari wani abin da ke faruwa ba. Kana jin mutanenmu talakawa suna kalmar nan da yaron nan ya faɗa fa yanzu ji suka ga an kashe shi. Akwai wata sabuwar rigima. Akwai sabuwar rigima. In kai sake ka bar shi a haka za mu samu rarrabuwa. Ƙarshen ta sai su naɗa wani sarki.
Menene shawara?
Shawara kawai tattara su za mu yi, wanda ya riƙe ya yarda da wannan kalmar da yaro ya faɗa. Ka sa wuta a jefa shi a ciki, wanda ko ke san ransa ya biyo mu kuma gari ya zauna lafiya.
Haka za a yi, waziri. Kukan jariri nake. Ga ta can, ga ta can. Ina mai jaririn nan? Ina mai jaririn take? Wanne kika zaba? Ke ma kin yarda da addinin wannan yaron koko kina cikin addinin na gargajiya da muka da kaka da kakanni?
Na yarda da addinin rana don ba zan iya shiga wuta da wannan yaron.
Haba uwata, ki yi amanna da Ubangijin yaro, mu tafi inda za mu huta. Ni na yi amanna da Ubangijin yaro, a kora ni.
Na yarda da addinin yaro.
Ku ƙona ta!
Allahu Akbar!
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalam. A'a, wannan kalmar ba ta yi kama da kai ba. Waye kai? Daga ina kake?
Labari na yana da tsayi. Amma ni musulmi ne dan uwanka.
Alhamdulillah.
Kuma na daɗe ina neman wanda ya san wannan addinin. Ban samu ba sai yanzu Allah ya haɗa ni da kai.
To alhamdulillah.
Amma yanzu abin da na fi buƙata ruwan sha.
To masha. Bismillah.
Tarko na 'yan fashi. Akwai tarko na fataken dare cikin wannan wajen. Akwai barayi. Kai hankali ya zama cikin shiri. Hankali, hankali.
Ƙarya ka ya sha ƙarya. Kai! Kai!
Ba ɓarawo ba ne.
Ƙaryanka ya sha ƙarya.
Ba ɓarawo ba ne. Ku taimaka min da ruwa, zan mutu.
Ba barawo ba ne kai.
Matafiyi ne, ku taimaka min.
Ba ku kuje kafa mana wannan tarko kuna yi mana fashi ba. Ƙarya kace yi.
A cin masa.
Abun bauta Balbutu. Don abun bauta Balbutu. Ku taimaka min, guzurina ne ya ƙare. Zan mutu, ku bani ruwa.
Daga ƙasar Raniya kake?
Eh.
Garin Sarki Balbutu. Mu ma can muka dosa. Ba shi ruwa. Ku tallafe shi. Can za mu je. Mu yada zango a nan. A kafa tanti ko ina.
Wayo goggo.
A'a. Inniya?
Goggo.
Yaya?
Jikina. Goggo. Wayo.
Me yake miki ciwo?
Jikina.
Jiki?
Eh. Goggo.
Kash, ai da huwa kashi ne dama aka haihuwa haka ne. Kai, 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 kai.
Jikina.
Balbutu ya baki lafiya.
Wayo goggo.
Da huwa kashi ne. Da huwa kashi ne, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Goggo. Jikina.
Kin dai sha maganin da na baki?
Na sha.
Kin sha?
Goggo.
Sannu, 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 sannu.
Wayo. Goggo. Goggo.
Barbutu ya baki lafiya.
Goggo.
Barbutu ya baki lafiya, Barbutu ka duba.
Goggo.
Ƙasar Naniya, daga nan kana haurewa za ka shiga ƙasar Naniya. Saboda haka ba za mu shiga da shi ba, za mu sauke shi ya tsallaka ya haura ya shiga ƙasarsa. Za mu sauka gaba ɗaya a nan wajen, za a kafa tanti a ɗan ci kasuwa, a sanar da sarki cewa muna nan zuwa. Waziri, Allah ya taimake ka. A rubuta takarda a tura, za mu shigo gari cikin cin kasuwa a sanar da sarki. An gama. An gama Ubangiji. Kowa ya sauka a yada tanti a nan wajen, a samu a huta, a ci abinci.
Haƙiƙa na gode. Idan na koma garin Raniya, na je ibada gaban abun bauta Balbutu, haƙiƙa zan sanar da ku irin taimakon da kuka yi,
Barka da
kuma zan roƙa muku alherai masu yawa daga wajensa.
aikinmu ne mu maka haka a matsayinmu na waɗanda muke 'yan kasuwa.
Amma ban ce za mu ci kasuwa a ƙasar Raniya. Ni dai a nan ƙarasa tare.
Ka san Zan shiga cikin ƙasar Raniya ba tare da na sanar da sarki cewa ga nan shigowa. Dole mu yada zango a nan tukunna, sannan za mu tura da saƙo cewa za mu shigo mu ci kasuwa. Wannan shine dalili. Za ka iya wucewa ka ƙarasa.
Ƙarasa ɗan samari. Ƙarasa ɗan samari.
A kafa tantuna. A kafa tanti.
Yau kimanin shekaru 15 kenan.
Sarki da Yarima suna kwance sakamakon wannan matsananciyar cuta da ta addabe su. Amma Balbutu bai ba su lafiya ba. Sarki ya kira ni, ya sanar da ni cewa in zo in same ku.
Bisa hukuncin da ya yanke zai ɗaukar wa kansa. Hukuncin da ya yi shi ne zai kashe kanshi da kuma kashe Yarima.
An kai daɗe, ba za mu yarda da wannan hukunci. Ba mu yarda sarki da Yarima su kashe kansu don ra'ayin kansu.
Haka yake maji daɗi. Ba mu yadda wannan abu ya kasance ba a ƙasar Raniya. Tarihi zai nuna ya ɗauke mu a ɗauke mu saka karo.
Waziri mai Balbutu, wannan al'amari ba al'amari ne da za mu zo har mu tattauna shi a junanmu a wannan masarauta ba. Ya kamata ma kar a sake zuwa da wannan maganar don neman tattaunawa a kanta. Ni ana nawa tunanin.
Ubangiji Balbutu ya taimake ka.
An gaishe ga sarkin ƙofa, me ke tafe da kai?
An gaishe ka.
Matafiya ne suka ba da saƙo a kawo.
Magatakarda, karɓi ka karanta.
Babban waziri mai girman hikima, mu ne baradan ƙasar Raniya. Mun zo mun sauka a bayan gari. A tare da mu akwai Madugu ya yiwo kayan dabino, yana so zai ci kasuwarsa a nan ƙasarmu ta gado.
An gaishe ka magatakarda.
Balbutu ya taimake mu. Mu yi gaugawar karɓar su. Babu mamakin sun zo da maganin da zai warkar da sarki da Yarima.
Waziri mai Balbutu, ni a ganina ko a neman shawara gare ka, a rubuta takarda a ba su kwana 7. Mutanen gari su shigo, su fatake su tsaya can kan iyaka. Da me za mu ji? Taura biyu ba za ta taunu ba. Da rashin lafiyar sarki za mu ji, ko da maganar kasuwanci za mu ji?
Wannan haka yake, su dakata tukun har sai mun gama jimamin sarkinmu.
Haka yake. Magatakarda, ka rubuta wa matafiyanmu su su kaɗai. Su kuma masu neman kasuwanci a ce su dakata
Sai bayan mako ɗaya.
Rahoto ya taimaki waziri, an gama.
Sannan abin da nake so da ku, kowa ya koma gida, ya sake nutsuwa, ya canja sutura, ya canja domin mu zo don mu tarbi matafiyan. Kowa ya koma gida, mai nutsuwa ya nutsu, mai canja sutura ya canja domin mu fito mu tarbi matafiyanmu.
Haka.
An gaishe ka waziri mai hikima.
Haka yake.
An gaishe ka waziri mai ginshiki tara bango. Ginshiki tara bango. An gaishe ka. An gaishe ka. Katangar zuma.
Maimudu, ka shiga cikin gari, ka yi shela, ka bi lungu-lungu, saƙo-saƙo, a shaidar wa maza da mata, kowa da kowa ya hallara a fada yanzu yanzun nan.
An gama, waziri mai hikima. Rubutu dafa.
Balbutu ba abin da zai mana. Ni a gani na mun riga mun saki hanya.
Umma, ki tashi. Ki tashi. Ki tashi.
Anya bautan nan da muke akwai mafita kuwa?
Yadda na goma da kokau suka dawo, ba haka suka tafi ba.
Haka ne.
Duk sauran sun mutu.
Haka ne.
Kai kuma Jimrau, me ka zo mana da shi? Domin ina so ka sani, na goma ya gwada bai yiwu ba. Kokau ya gwada bai yiwu ba. To ina fata abin da ka zo mana da shi zai mana amfani. Amma in ba haka ba, kai za ka faɗi abin da ya kamata.
Maganin da na zo da shi bai buƙatar riƙo shi a hannu ko kuma a cikin jaka. Abin da kawai nake buƙata a kawo min yanzu shine ƙoƙo da kuma ruwa a ciki.
Kai, tashi ka je, ka zo mana da ƙoƙo da ruwa. Maza.
Maza.
To amma akwai magana ɗaya. Tunda ba mu ganka da wani magani ba, ka faɗi wannan magana. In har ka gwada wannan bai yi ba, menene hukuncinka?
An gaishe.
Ka kawo? To ba shi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ƙarya kake ɗan talakawa, ka tofa yawu a ruwa sarki ya sha kai ƙarya.
Ƙarya ne. Kai.
Saurare shi zai gaya mana komai.
Jimrau, idan muka gwada wannan abu bai yi ba, menene hukuncinka?
Ba na buƙatar tarin dukiyar da sarki ya ce zai baiwa duk wanda ya samu wannan magani. Amma idan har sarki da Yarima suka samu lafiya, ina da buƙata guda ɗaya wanda nake buƙata a wurin sarki da kuma jama'ar gari. Idan kuma sarki da Yarima ba su samu lafiya ba, na sadaukar da kai a tsire.
Ka mutu, yaro ka mutu.
Ba zai hikima. Na ji maganarka. Tafi da shi ɗakin gabas. A ba shi abinci, kuma a canza mishi sutura. Ka gane ko?
Wazirin arna mai arna.
Zuciya taimake
Daɗe da kanku, ku daɗe da wanda kuke so. Balbutu ya taimake ka. Waziri mai arna.
Ga abin da Jimrau ya kawo. Sai a ɗaki a guda mu gani.
Waziri. Sannu da ƙoƙari.
Gwada ka gwada, Jimrau ne ya kawo.
Ka ga halin da muke ciki ko?
Na sani.
Matata ta mutu. Yarima har yanzu baya motsi. Ni sarki. Gani a jaɓe har yanzu babu lafiya.
A'a. Samu lafiya. Bari mu gwada wannan maganin da Jimrau ya kawo.
Wane ne ya kawo?
Jimrau, Jimrau ne ya kawo.
Tofa. Tofa.
A gabanmu dai aka kawo mishi ruwa a koko. Ya yi siddabarin da zai sai ce a kawo maka kashe.
To. To. Waziri.
Yarima ya fara motsi.
Waziri.
Yarima ya fara motsi. Yarima ya fara motsi. Sannu, sannu.
Waziri. Waziri.
Sannu, sannu, sannu.
Ko in ya ko ita tabarman nan tana gurinta?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jumrau.
Na'am uwata.
Kai, Balbutu, Balbutu na gode wa Balbutu.
Wai
Balbutu na gode wa Balbutu da ya dawo da kai lafiya.
Yanzu kai ne ka dawo da wannan kyakkyawan shiga, lalle abin da aka tafi nema an samu. Balbutu ya yadda.
Ba Balbutu ba ne uwata. Allah kenan. Ƙadiran alaman ya sha'u. Shi yake azurta mutum ba tare da tunanin mai tunani ba.
Tsaya tukunna. Kadda maganar da nake ji a wajen su mai gari cewa ka zo da wani sabon abu shine wannan.
Addinin Musulunci kenan, umma. Addinin gaskiya, addinin da ya koyar da zaman duniya da abin da ke cikinta. Addinin da ya koyar da bautan Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Idan ka same shi, ka rabauta duniya da lahira. Idan kuma baka same shi ba, kana cikin hukumar duniya da lahira.
To ya ake yin sa? Yanzu abin da za a yi, barin maganan nan za a yi. Sai mun samu lokaci mu zauna, sai ka koya mu.
To mana, ina matata?
Tana ciki. Inniya! Inniya! To maza fito, ga mijinki ya dawo. Maza. Ai baka sani ba, wani abun arziki, wani abun farin ciki. Inniya ta haihu, ɗa namiji.
Alhamdulillah.
Amma kuma sai muka samu bakin ciki. Ya koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addinin da na taho da shi shine addinin gaskiya, ba bautar Balbutu ko wani gunki ba. Ya mai martaba, na yi katari da addinin gaskiya, wanda kuma shine ya zama kaɗai mafita a tattare da mu gabaki ɗaya. Addinin Musulunci addini ne wanda bai fifita kowa akan kowa ba. Ya ce bawa da sarki duka ɗaya ne, mai kuɗi da talaka duk ɗaya ne. Babu kuma wanda ya fi wani a wajen Ubangiji sai wanda ya fi tsoron shi. Ubangiji na ba a ganin shi, amma kuma yana ganin ka duk inda kake da kuma duk abin da za ka aikata, kuma yana sauraron ka akan duk abin da za ka furta, ko baɗini ko kuma a zahiri. Abubuwan da ke tattare a cikin addini na, ya mai martaba, shekara ɗaya ba zai san sanar da kai ba, sai a hankali. Wannan shine buƙata ta aure.
Sarkin Mun gode da gudunmawa da wannan yaro ya zo da shi. Bisa alƙawari da muka yi, in mun samu lafiya ni da Yarima, za a ba shi kyakkyawar kulawa da kuma cika masa alƙawari da aka ɗauka. A tambaye shi me yake so.
Me kake so?
Addini na ba a biyan ko kwabo idan za a shiga cikinsa. Kalma ce kawai zan faɗa muku, ku maimaita, shi kenan kun shiga cikin addini. Sai kuma sauran abubuwan da zan sanar da ku kiyaye hakkin addini.
Shi kenan. Faɗa mu ji.
To, muna sauraron ka.
To, ce ashhadu an la ilaha
Allah ilaha
illallah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan
rasulullahi.
Rasulullah.
Barkan ku da shigowa addinin Musulunci.
Salamu alaikum ya ku jama'ar wannan masarauta mai albarka. Mun tara ku a nan ne domin mu faɗi saƙon sarkinmu mai martaba dangane da sabon addini da Jimrau ya kawo mana muka karɓe shi hannu. Yanzu yarimanmu zai muku cikakken bayani dangane da wannan addini. Yarima, gare ka.
Na san gaba ɗayan kuna da masaniya cewa mun shafa shekaru aru aru muna kwance ba mu da lafiya. Amma kuma sai gashi Jimrau ya zo mana da wani sabon abu da ya ba mu lakanin sa, muka sha kuma muka samu lafiya. Mun mai alƙawarin cewa ba za mu taɓa bijirewa duk wani.
Alƙawari bai kasance kuma wani a cikin alƙawari da muka mai ba. Gashi kuma yanzu ya zo mana sabon abu wanda ya kira kuma addinin Musulunci. Ba za mu tilasta wa kowa na wannan garin akan dole sai ya karɓi addinin nan ba, saboda addinin ba haka yake ba. Amma mu da muke gidan sarauta mun karɓe shi. Ina mai kwaɗaita muku wannan addini, domin mun daɗe muna bauta a gurin Balbutu domin ya biya mana buƙatu, ba mu samu waraka ba a ciki. Don haka kuma ya zo mana sabon abin da muka samu waraka cikin ƙanƙanin lokaci. Ba za mu taɓa zuwa muna bautawa abin da za mu dinga roƙonsa a kullum baya jin kukanmu ba. Yanzu kuma ga haske ya zo gare mu, kuma mun samu mun dace.
Yarima, godiya muke. Bayan haka, wannan sabon addini da muka shiga ya zo mana da waɗansu abubuwa. Na farko daga ciki shine akwai abubuwan da zan faɗa, dukkan wanda yake da rabo a cikin wannan addini shi ma ya faɗa. Ashahadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Duk wanda ya faɗi wannan abin da na faɗa, to ya zama ɗaya daga cikin wannan sabon addini da aka zo mana da shi.
Mun karɓa.
Gaskiya ne.
Sannan saƙo da nake so in isar, muna bautar Balbutu a da, amma suturun da muke sawa suturu ne masu mutunci wanda ya dace da wannan sabon addini. Sai dai kuma waɗanda matanmu suke sawa akwai gyaran da ya kamata a yi domin su ci gaba da sa kayan da wannan sabon addini ya yadda su sa. Sannan ina muku fata nagari ga duk wanda ya karɓi wannan sabon addini. Dangane da sunayen da muke ɗauke da shi, a cikinmu akwai sunayen da ya dace da wannan sabon addini, akwai waɗanda ba su dace ba. Domin in sunanka yana da haɗi da sunan alade, wannan addini ba zai karɓi ba. Amma idan sunanka wani abu ne wanda ya dace jama'a su ambace ka da shi, to wannan addini ya karɓi sunanka, za a ci gaba da kiranka da wannan suna. Don haka duk wanda yake da sha'awar ya canja sunan shi, in shi kanshi bai yarda da sunan ba, ya yi ƙoƙari ya samu Jimrau a daidaita yadda za a yi a canja mishi suna. Kuma sunan shi ya dace, sai a ci gaba da kiran shi da wannan.
Godiya muke.
To da wannan magana nake ce muku mun isar da saƙon sarkinmu mai martaba. Daga ƙarshe aka ce in gaya muku ku ce Allahu Akbar.
Allahu Akbar.